الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زاد المسلمة، guzurin mace musulma, na babban malami a Sheikh Abdullahi ibn Idris Muhammad, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan shine darasinmu na 10, haka ne? Za mu tashi babi na 28, shafi na 51, inda irin bugun hannu na gare ki. Haka ne, shafi na 51 ne? Kafin nan, tambayoyinku na neme su ban gansu ba. Sun ce an cire su ne a sha ajiye ofis, da aka sai ku yi haƙuri sai karatu na gaba. Malai ce wannan babin zai magana akan al-ihsanu ilal jiran, kyautatawa zuwa ga makwabta. Kyautatawa zuwa ga makwabta. Annabi sallallahu alaihi yana cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasilci, yana gaya mun haƙƙin makwabci akan makwabci. Ya ce sai da ne tsammanin kafin a gama saukar da ƙur'ani wata aya za ta sauka ta ce idan makwabci ya mutu makwabci zai ci gadon shi. Hadisi na farko, an Abi Shuraihin al-Khuzai, an karɓo daga Abi Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man, dukkan mutumin da mace ko namiji, shine ma'anan man, kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma ya zamto wannan mutumin ko wannan matan ta yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, ta yadda Allah ne abun bautanta, ta yadda akwai ranar ƙarshen da za a binciki ayyukanta, shine ma'anan al'imanu billahi wal yawmil akhir. Falyuhsin ila jarihi, to ya kyautata zuwa ga makwabcinsa. Ina ma'ana ya kyautata? Ko dai ya amfanar da shi ko kar ya cutar da shi, shine kyautatawa. Kun gane? In so samu ne ya amfanar da makwabcin, shine ma'anar falyuhsin. In kuma amfani bai samu ba, to kakka kuskura a zo yau wani ya mutu a ce ai wallahi mai cutar da ita ɗin nan, ita Allah ya raba dai, an yadda ƙwallon mangwara an huta da kuda. Akwai da na rinka tafsirin mata, makwabciyarta, ita makwabciyar talaka ce, wacce kuma mai kuɗi ne, din ta cire ma yaranta famfas sai ta jefa cikin gidan waɗancan har ƙofar ɗakinta. Ta ce wallahi malam, wani lokaci in ya faɗo famfas ɗin sai abin da ke ciki ya tarwatse, har sai na wanke, ƙuda da wari. Ta ce muna magana za su ce mana mutunci, hanya suke ta nema, mu kuma ba mu da yadda muka iya. Ta ce ki yi haƙuri, kina da Allah. An fahimta ko? To wannan mutum ya kyautata ma makwabcinsa da aiki ko da magana. An gane ko? Aiki ko da magana. Hadisi na biyu, an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara da a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, khairul jirani inda Allah ta'ala khairuhum li jari. Khairul jiran, wanda ya fi kowa alkhairi a cikin makwabta da ake makwabtaka da su, inda Allah, a wurin Allah, idan ka tattara makwabta gaba ɗaya aka kai sakamakon su wurin Allah, wanda Allah zai kalle shi a matsayin wanda ya fi kowa alkhairi cikin wanda suka yi makwabtaka da 'yan uwansu, shine khairuhum li jarihi, wanda ya fi kyautatawa makwabcinsa. Wancan hadisi na farko rawahu Muslim, wannan kuma rawahu Ahmad ko? To ya sauke lamba a ƙasa ce khairuhum li jarihi, shine wanda ya fi kyautata makwabcinsa. Ya ce ai ma'ana shine alladhi yusilu alkhaira ila jarihi wa yuhsinu ilaihi fala yu'dhihi bi ayyi naw'in min al-adha. Alladhi, Da aka ce wanda ya fi alkhairi shine wanda ya fi kyautatawa makwabcinsa, shine aka ce alladhi yusilu alkhaira ila jarihi, shine wanda yake isar da alkhairi zuwa ga makwabcinsa. Ko ɗansa ya ga yana ba daidai ba, zai masa nasiha. Duk da yanzu san 'ya'ya ya sa idon mutane ya rufe ko? Amma yaro nasiha sai ina ruwanka. Su kansu iyayen za su bashi body language in wannan yana matsa maka. To in iyayen shi ba su goyi ba a yi masa gyara ba, waye kuma zai iya gyara shi? Wannan yana cikin lalacewar makwabtaka. Iyayen da wani lokaci ba ma ka gane makwabcinka ba dan uwan mahaifinka ba ne, sai an gaya ma. Dattijo ɗaya zai juya unguwa gaba ɗayanta. In aka sa akwai mai shekaru, duk abin da ya taso, ko ba dangin iya ba na baba, gidan shi ake zuwa a yi. Kakan ga an zo gaba ɗaya gidan wani ake tarewa a yi ta sha'ani, kuma sai an bibiya ka ji ma jini bai haɗa ba. Tsaban kyautata makwabtaka ne. Ɗaura aure a ce in yana nan ba zai yi wane ya ɗaura ba, sai wane. Mun fahimci wannan ko? Na ga wasu dattawa unguwan Kanawa nan garin, dukkansu sun tsufa gaba ɗayansu, tsufa sosai. Tun suna matasa suka yi aure tare, wannan ke ɗaura auren 'ya'yan wane, wannan ke, har lokacin dukkansu sun tsufa, kuma duk suna raye. Har 'ya'ya sun ƙare sun koma kan jikoki so suke yi. Kuma har a tsufan nan nasu kayansu ma iri ɗaya suke, har 'ya'yansu kaya iri ɗaya suke ɗinka musu. Kuma ba dangin iya ba na baba, kowanne magarinsa daban. To ina wannan daraja a yau? Ta tafi, ta lalace. Shi yasa aka bar mu da wayanmu muke ta shan wahala. Kuma zaman abin da sake maganan makwabci, makwabcin nan, shi makwabci yana riga ɗan uwa na jini tasiri a rayuwarka so da yawa. Saboda wani lokaci ɗan uwanka ba zaune yake tare da kai ba. Idan alkhairi ya tashi zuwa, shi zai iya kowa cutar da kai kan alkhairin ya zo cikin sauƙi. Kuma idan matsala ta faru, zai iya taimaka maka matakin farko kafin ma 'yan uwanka su motsa. Yanzu mutumin da Allah ya kyauta gidansa ya kama da wuta, ɗan uwansa ba makwabcinsa ba ne, waye mutumin farko da ake tunanin zai taimake shi? Makwabci ne. Ko mace za ta haihu cikin dare, ana shan wahala, kana da ɗan uwa yana da abun hawa da za a kai ta asibiti, yana can wata unguwa, makwabcinka kuma ga motan shi nan ma ƙofar gida. Waye zai iya amfanarwa a matakin farko idan akwai zaman lafiya? Makwabci ne. Kuma ya fi kowa sanin halinka da sanin halin da kake ciki. Shi makwabci hali bai ɓoyuwan masa, shi yasa da su ake gane halayen mutane. Amma kuma a tabbatar wanda ake bincike din a wurinsu mutanen kirki ne, don wasu makwabtan mahassada ne. Daga nan kuma matsala sai su ta shafa maka bakin fenta abin da ba ka yi ba. Allah ya shirya. To wannan shine hadisi na biyu, ina ga mun gama da shi ko? Sai na uku, an Abi Shuraih, an karbo daga Abi Shuraih, shine wancan Al-Khuzai din wanda ya ruwaito na farko. Eh? Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi lallai ya ce, wallahi la yu'min, ina muku rantsuwa da Allah ba shi da cikakken imani. Wallahi la yu'min, ina muku rantsuwa da Allah imaninsa bai cika yadda Allah yake so ba. Wallahi la yu'min, ina muku rantsuwa da Allah imaninsa fa ba cikakke ba ne. Ƙila sai sahabbai suka tsorata suka ce, man ya Rasulallah, waye wannan manzo Allah, sanar da mu kar ya zamto muna cikin su, in muna ciki mu fice. Ƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, shine mutumin da makwabcinsa bai samu aminci daga cutarwansa ba. Duk mutumin da yake tsoron makwabcin shi, to makwabcin nan bai da gaskiyan imani. Yanzu makwabci sai ka je ga ya birne maka laya a ƙofar gida, wani ma sai ya zo ya sa kusa ya huda tayan mota, wani ya zana abu yadda ka san mahaukata. Duk ana yi, musamman ga mata, za ka yi ta jin wannan, za ka yi ta jin wannan. Wata ta fito ta ga an ɗauke ɓarin takalminta guda ɗaya, ta duba ba ta gani ba, ta yi kitso an ɗauke gashin. Irin waɗannan su ne abin da aka yi mutum sihiri da su ake la'anta mai rayuwa. An fahimta ko? To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Wallahi la yu'min da ya faɗa, ya ce la yakunu imanuhu kamila, imaninsa bai kasancewa cikakke. Ba yana kore shi daga musulunci ba ne, amma yana nuna cewa cutar da makwabci kaba'ira ce.
Kaba'ira min kaba'iri dhunub. Mai cutar da makwabcinsa daidai yake da mai shan giya. Duk kaba'ira suka yi. Wanda zai je sha giya da mai cutar da makwabci da wanda zai je luwaɗi ya zina, duk ɗaya suke. Duk abin da suka yi kaba'ira ce. Duk ta cancanci ta kai su gidan wuta, sai dai idan Allah ne ya tsare. La ya'manu jaruhu bawa'iqahu ko? La ya'manu, ai ma'ana la yakunu imanu, la ya'manu jaruhu, makwabcinsa baya aminta, ai alladhi la yatma'innu ilaihi wa la yathiqu bihi bal yakhafu minhu ala nafsihi wa malihi wa irdihi. Wanda aka ce makwabcinsa bai amince ɗin can da shi ba, shine abin nufi alladhi la yu'manu ilaihi, zuciyar makwabcin bai samu natsuwa gare shi ba. Makwabcinsa bai, duk wanda makwabcin shi bai natsu da shi ba. Maimakon a ce to ai ko bamu nan wance tana nan bamu da matsala, sai a ji wai to ai kuma bamu nan wance na nan fa muna tsoron me zai biyo baya. Kaga wannan ba natsuwa. A wala yathiqu bihi, kuma bai aminta da shi ba, bai aminta da shi ba. Ce to waɗannan kayan ina za mu kai mu aje su ne kafin lokacin bikin nan? A ce a kai ma wance, ce wai halake baki ji abin da ya faru ba ne, ai tema wance kaza, tema wance kaza, tema wance kaza, tema wance kaza, wance ma dai ƙara magana yanzu aka suna kotu da ita. Kaga wannan la yuthiqu bihi, ba aminci, ba aminci. Wannan rashin amincin malam ya fassara ce bal yakhafu minhu, sai kaga mutum yana tsoron makwabcinsa ala nafsihi, akan kansa, zai iya kashe ka. Mutum in zuciyarsa ta lalace har kisa yana iya yi. Ba ku ganin galibi waɗanda ake sace su a je a kashe su ko a zo gida a kashe su, sai kaga duk an yi amfani da na kusa da mutum. Wani kaji an ce mai gadin shi, wani a ce bakaniken shi, wani a ce yaron shi, wani a ce kaza, wani makwabcinsa, duk suna yi. Malaminmu da aka ɗauke a garin nan, aka je aka ɗauke shi da matan shi da jinjirinsa da komai. Daga ciki wanda ya kira aka zo aka ɗauke shi makwabcin shi ne. Har gate ɗin gidan shi ran da ya canza sai da suka gaya mishi. Ka ji ko makwabcinka ya gaya mana, ya ko musu kwatancensa, suka yi mishi kwatance, suka ce shi ya gaya mana, ya za daga daji mu sani. Ran da ya kai matan shi asibiti sai da ya kira su ya ce in ba za ku zo ba fa ni na gaji da wannan bayanin da nake ba ku. Yanzu ma ya fita kuma a dare ne ya kai ta asibiti, kuma haihuwa za ta yi, haihuwa za ta yi. To kaga wannan ya khafu minhu ala nafsihi. Idan adam ya lalace ba abin da ba zai iya ba, sai dai inda abin da ya manta shine inna rabbaka la bil mirsad, Allah na madakata. Duk wanda ya cutar da wani sai Allah ya walakanta shi, kuma tasa ta kare kenan. Wa malihi, da dukiyarsa. Wani duk inda dukiya tafi gaban shi kamar bera sai kace-kace da ita. Makwabci ne ana bashi na dukiya shi kenan, kuma wuta yake ci makansa. Akwai irin waɗannan. Wa irdihi, ko ya zamto mutum bai aminta da shi a mutuncinsa ba, zai iya maka sharri, zai iya bin iyalanka da sharri, zai iya ɓata ma tarbiyyan yaranka. Wa irdihi, mutunci, kana tsoron shi akan mutuncinka, zai iya keta ma alfarman mutunci. To shine wanda annabi ya rantsuwa uku. Idan ko annabi zai rantse so uku, mutum ya shiga uku. Shine ma'ana. Duk wanda zai saba wannan to haɗuwar shi da Allah ba za ta yi kyau ba. Ga kuma hadisi rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaito. Jama'a kuna tare da ni? Sai me ya rage ban fassara ba? Bawa'iqahu ko? Bawa'iqahu ya ce shururuhu, shine sharrinsa. Sharrinsa. Akwai wadda ko magana ake da ta zo sai ka ji kowa ya gum, saboda me? Tsoro. Tsoro kuma sai kun yi a hankali, kun yi a hankali. Wallahi tallahi yanzu wani zai zo kawai da hira, zai zo maka da magana, kuma yana neman abin da zai naɗa ne je gaya ma wasu. Suna nan da yawa cikin mutane. Shi yasa ni yanzu ka gani ban cika magana da yawa ba ma da mutane, in dai ba karatu ba. Bai da wani amfani, bai da wani amfani. Duk maganar da ba amfanin ka za ta yi addinin ka ko a rayuwarka ba, kawai ka ƙyale ta. Me za ka yi surutu, kai ta surutu, bai amfanin shi. Mutane akwai wanda sharri kawai suke neman ka da shi. Da kana magana ba ma haka ka faɗa ba, za su juya, za su juya ta. Yanzu da zan gwada ku, mun yi shi a MSS da ku muka je ko camp ɗin su wannan MSS da muka je.
Suna ce mai wai Chinese whisper. Shine sai ka gaya ma mutum magana ɗaya, sai ya gaya ma wani, ya gaya ma wani. Mutane nawa muka zaɓa lokacin? 10 ne kaɗai, mata 10, maza 10. Na faɗa ma na farkon magana, na ce gaya ma na biyun, kai ya bari na ukun ya ji, shi ma ya gaya ma na gaba, har ya je kan na 10. Ita ma mata na aka faɗa mata, aka ce ku faɗa zuwa ƙarshe. Da aka gama, kowa ka kira shi faɗa abin da ya ji. Wallahi tallahi ba wanda ya faɗa abin da na faɗa. Dukkansu gaba ɗaya mutane 10 ba wanda ya faɗa abin da na faɗa. Sai da aka haska da projector suka ga kowa, daga mai za'ida, mai ƙarawa, sai mai juyawa, sai mai canzawa. To shi yasa Allah ya sa haka mutane yake suke, sai sa ka'ida: in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a wata ruwaya fatathabbatu, ko ku tabbatar, ku nemi ƙarin bayani. In ba haka ba, yanzu nan za a zo a ta zagin wata gaban ki, kuma wallahi ta fi su gaskiya. Ki hau kuma ki zauna. Wata kuma hakan ne abin da aka faɗi. To duk dai wanda makwabcinsa bai tsoron zai iya cutar da shi, Annabi sallallahu alaihi ya ce bai da gaskiyar imani, saboda addinin Musulunci addinin tausayi ne da amana. Hadisi na huɗu, na Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce: ja'a rajulun, qala rajulun, wani mutum ya zo ya ce: ya Rasulallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inna fulanatan, akwai wata mata wance, yuzkaru min kathrati salatiha, ana ambatanta tana da yawan sallah, mutumiyar kirki ce, akwai sallah matan, wa siyamiha, kuma ana ambatan azuminta yadda take da jajircewa, wa sadaqatiha, sannan kuma tana da yawan sadaka, abin hannunta bai tsole mata ido. Ghaira, sai dai matsalarta, annaha tu'dhi jiranaha, tana cutar da makwabtanta, bilisaniha, da magananta. Wata kawai ya dami ki magana za ta yi, ki ji kaman ki mutu, saboda yadda ta goge a wurin shedanci. Ko ba haka ba ne? Habaici, akwai wanda wannan ta yi miki habaici sai kin ji kaman ki haɗiye ranki. Haka wasu suke daga cikin mutane, maza da mata duka. Ana faɗa ma Annabi sallallahu alaihi tana cutar da makwabtanta da harshen ta. Ƙala, sai ya ce: hiya fin nari, yar wuta ce lamba ɗaya. Kuna jin maganan nan? Ya ce ni ko na ganta a wuta, ba wani jinkiri. Bai amfane ta ba. Me yasa? Sallan nan amfanin kanta ne ita kadai, ba ka ma wani sallah. Azumin nan amfanin kanta ne ita kadai. Sadakan ma duk da wani ya amfana, amma ita ta fara amfana da ladan. To wancan kuwa cutarwa na harshen ba a kanta ya tsaya ba, ya dinga bata zumunci kenan da alaƙar mutane. Cutar da take yi ya fi amfanin nata yawa. Amfanin a kanta yawanci ya tsaya, amma wannan cutarwa na harshen ku shi kuma ya shiga cikin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya fin nari. Can kasa min kasarati salatiha ya sauke nan ba ko? Yuzkaru min kasarati salatiha, ya ce ma'anansa shine ya tahaddathu nas, mutane suna tattaunawa, an ma taqumu biha, ko an ma taqumu biha min hadhihi al-ibada, na daga abin da take tsayuwa da su na wannan ibada, wa yuthnuna alaiha, kuma suna yabanta. Athana shine a faɗi alkhairin mutum. Kun gane ko? Yana tasiri har bayan mutuwan mutum. Ita ɗin da Allah ya taimake ta bata wancan shaida ne mai kyau. Ana so mutum zai mutu ya bar abin da za a rinka faɗa ana mai shaida na ƙwarai. Imam Bukhari ya nuna cewa yana sa mutum ya shiga aljanna, ya kawo hadisi ingantacce akan haka. Ko da mutum na da wani abin a ɓoye, Allah na iya yafe mishi. Allah ka yafe ma matattunmu don tsarkin sunayenka. Hiya finnari da annan sallallahu ya ce tana gidan wuta, ai abin da yake nufi shine hiya ka'inatun finnari yawmal qiyama, ita za ta kasance a gidan wuta ne ranar alkiyama. Li'anna idha aljiran, domin cutar da makwabta, min alkaba'ir, yana cikin manyan zunubai. Illa idha mene tabat, sai idan ta tuba ta koma ga Allah kenan. Wa raja'at, ta koma ta bar wannan cutarwan, an zalika, ta kyala cutarwan ta bari. To Allah ya ba da ikon tuba. Hadisi na biyar a babin shine qala al-Miqdadu ibn al-Aswad. Miqdad ibn al-Aswad, Allah ya kare da a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li ashabi, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya faɗa wa sahabbansa ya ce da su: Ma taquluna fi zina, me za ku iya faɗi game da hukuncin mai yin zina? Qalu, suka ce harramahu Allahu ila yawmil qiyama. Allahu akbar. Allah ya haramta shi har zuwa tashin alƙiyama. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce, mai ruwaya ya ce, faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbansa ya ce da su, la'an yazniyar rajulu bi asharati niswatin, mutum ya je ya zina da mata 10, aisaru, in akwai sauƙi-sauƙi, ballantana dai ba sauƙin, duka laifi ne, amma ko a cikin bala'in, to wannan bala'in ya fi sauƙi alaihi a gare shi min an yazniya bimra'ati jarihi, fiye da ya zina da matar makwabcinsa, saboda ana sa ran an aminta da shi yayi ha'inci. An fahimci wannan? To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan. A ƙasa da malai ce aisaru alaihi, ya fi sauƙi a gare shi, ya ce ahwanu alaihi, shi ya fi sausauci a gare shi iqaban, a wurin uqubar da Allah zai masa, wa aisaru azaban, kuma ya fi sausaukin azaban da zai je ya taras. Kaga ya nuna duka biyun azaba za su cimma, ba wai ana nufin akwai wani zina mai sauƙi ne ko halattacciya ba, bata. Shi ya fi sauƙin azaba min an ya zina bi mar'ati jarihi, fiye da ya zina da matan makwabcinsa, aw yasriqa minhu, ko ya masa sata. Wannan ma'ana hadisin na nuna shamil ne, duk cutar wanda mutum zai wa makwabcinsa kowane iri ne, da magana ko da aiki, shi ya fi tsanani akan wanda ba makwabci ba. Ina fata kun fahimta abinda malam ke so ya nuna a nan kenan. Ba wai zina ce kaɗai ba, a'a, duk wani nau'in cutarwa in dai akwai na makwabci a ciki, to ya fi bala'i, saboda aminci an fi tsammanin ya zo daga wanda yake makwabcinka, taimako an fi tsammanin ya zo daga gare shi, tun kuɗa cuta shi ake tsammani ya fara cin kuɗe maka cuta, saboda zaman makwabtaka cuɗe ni in cuɗe ka ne. An gane ko? Shi yasa duk wuraren da ba makwabtaka sai ka ga bala'i na faruwa da yawa. Yanzu akwai wasu gidaje a Abuja. Wata rana mun je gidan wani muna magana da shi, abokinmu ne. Ya ce makwabtansa duk da suke kewaye da shi har yau bai san ko ɗaya a cikinsu ba, bai ma san 'ya'yansu ba. Ya ce bai san su ba kwata-kwata kwata-kwata. Ya ce akwai ran da wani ma ya taɓa mutuwa a gidan, sai da ya kwana 4 aka sanya mutu a cikin makwabtan shi, sai after 4 days. Gida ne da ka san daji, wagegen wuri, iya ganinka, ba masallacin da ke haɗa su, ba jana'izar da ke haɗa su, kowa ta kansa yake. Ce wala duk bai san su ba, san shi ba. In fact ma ya ji labarin ɗaya ne bayan ya mutu a gidan, ba kowa a gidan ya mutu, ina jin ko family suna America, security kuma ya ɗauka ya fita baya nan. Security ne da karnuka da CCTV cameras kawai a gidan. A ƙarshe aka sai da ya kwana 4 a mace sannan aka san ya mutu. Wani yana daga cikin tozarta haƙƙin makwabtaka, ko shakka babu. An gane ko? To Allah ya rufa mana asiri. Na'am. Sai na gama? Ok, na ma je na shiga wani hadisin ko? Ok, ƙala sai ce fa ƙala. Ok, na je na ɗauki na wa aisar na sata ne na kawo shi ko? Ba mu kai kansa ba amma. Ƙala, mai ruwa ya ce fa ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tambayar sahabbai karo na biyu. Ina ganin ne ko? Ya tambaye sai ya ce ma taquluna fi sarqati fi sariqa, me za ku faɗi dangane da sata kuma? Me yi fahimtar ku game da sata? Qalu, sahabbai suka ce, Allah ya ƙara musu yadda, suka ce harrama Allahu wa rasuluhu fa hiya haramun. Allah da manzansa sun haramta, don haka sata haramun ne, duk wanda ya zo ƙawata ta ba za mu yadda da shi ba. Mun yadda kawai Allah baya so, ba za mu yi sata ba, kuma ba mu yadda cewa sata abu ne mai kyau ba. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ji da kyau. La'an yasriqa ar-rajulu, mutum ya je ya saci min asharati abiyatin, ya sata a gidaje 10. Mutum ya shiga gidaje ɗai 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 har guda 10 ya sata. Aisaru alaihi, ya fi masa sauƙin zunubi wurin Allah, min an yasrika min jarihi, fiye da a ce sata ɗaya a makwabcinsa, ko da murfin buta ya sata kuwa. Kun gane wannan? To me yasa wai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta bada emphasis akan wannan? Saboda in makwabta suka gyaru, society ta gyaru.
Duk wanda ka gani yana da makwabci. To inda kowa zai gyara, ba aikin gwamnati ba ne ta gyara ɗabi'u, duk da yana cikin ayyukanta, amma kuma mu ma da namu haƙƙin mai girma a ciki, mai girman gaske. Ita gwamnati hukunci take yi in an kai. To amma waɗannan abubuwan duk ba gwamnati kake jira su zo su yi maka ba. An gane ko? To ina ganin mun gama da wannan ko? Babu tajmilu almanhiyu, babun da zai magana akan irin kwalliyan da musulunci ya hana, irin ado, caɓa adon da musulunci ya hana kar a yi. A baya mun yi magana kan falalan ƙunshi ko da kwalliya da tsafta. To a nan kuma akwai wanda yake wuce iyaka ne, Allah da manzansa ba sa so. Hadisi na farko shine qala bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi da kunni na. Kun dai san wai Abdullahi dan Mas'ud ko? Yawwa, shine sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana so ka ji Qur'ani danye shakaf kamar yadda Allah ya saukar da shi, to je kan Abdullahi bin Mas'ud na karatu ka saurara, haka malaika Jibril ya saukar da Qur'ani. Shine sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ku kawo min dan itace in yi aswaki. Ba shi da girman jiki, nan da nan ya haye sama. Yana hawa sai sahabbai suka hangi dan ƙwaurin shi, gwiwan shi yan fake-fake, sai suka rinka murmushi suna dariya. Annabi sallallahu alaihi ya kalle su ya ce, wai ƙwaurin Abdullahi dan Mas'ud kuke ma dariya? To ina muku rantsuwa da Allah, ranar alkiyama idan aka auna su akan ma'aunin lada sun fi sama da ƙasa da abin da ke cikin su nauyi a wurin Allah. Wannan hadithin sai tabbatar da ran alkiyama bayan duk an gama auna ayyukanki, in ke mumuna ce, za a ce ke mata ka sikelin ki hau, nauyin ki aikin ki ne. Shi yasa muke cin mai kyau mu ƙara ƙiba a ran ma. Ko ba haka ba? An gama auna mana ƙiyamun laili sai mu carab mu haye. Mumini za a auna shi ran alkiyama. La sarki, duk gata ne. Allah ya nuna ma baka yi asara ba. Da haka ku zama muminai ya ku bayin Allah. Muna tare? Manzo Allah sallallahu alaihi an Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi ya aminta da shi. Ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya rinka shiga ko ina a gidana kuma kowane lokaci. Ko ina, ba inda na mai shamaki da ya shiga, ko ɗakin da nake kwanciya ya shigo kuma a kowane lokaci, saboda an aminta da shi. To ku ji wannan sahabi mai daraja ce, da kunni na na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yal'anu almutanammisati, yana tsine ma wanda take aske gashin giranta, yana roƙon Allah ya nisanta ta da rahama, wanda take zaizaye gashin gira ko ta cire shi. Dole ki ce cap, tabɗijan za ki ce ba cap ba, cap ai kaɗan ne, tabɗijan. Ana yi ko ba yi? Ana yi. Shi ma malam zai faɗi cewa ana yi. Ina ma'ana ya tsine mata? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda take aske gashin giranta, ya Allah ka nisanta ta da rahamarka. Shine abin da yake faɗa. To kuma kun san ƙarin bala'in shine duk sanda aka karanta hadisin fa an sake tabbatar da addu'an. Kenan ba annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ya tsine mata ba, har muminai masu karanta hadisin sun tsine mata. Allah ya mana tsari. Hakanan in ba a sani ba yanzu aka sani, wannan daban, sai a tuba a gyara. In rashin sani ne, sunan shi rashin sani. Duk da ba a ma Allah uzuri da rashin sani. Duk wanda ba ta zuwa makaranta ba za ta ce ma Allah ban sani ba. Kika san da ake cin tuwo? Kika iya gano atamfa mai kyau da mara kyau? Wa ya koya miki? Allah ne kika raina baki sa addinin shi ba? A baki da hujja, kawai ki je ki sa addinin Allah. Rawahu Ahmad wa ghairu, Imam Ahmad ya ruwaito da waninsa. To ya faɗi almutanammisat ko? Ya ce allahi su ne irin waɗannan matan waɗanda yuzilna sha'aral hajibi, wanda suke gusar da gashin giransu. Au mene? Yuraqifnahu ko li'ajli at-tajammul, ko su mai da shi siriri, su rage masa kauri. Ba wai rage wanta ba, sai a kwashe saboda karye tari da yawa, ko a mai da shi a masa shef ya fita. To waɗannan li'ajli tajammul, saboda me? Ado, su ƙara kyau. Idan rashin lafiya ne likita ya ce sai an yi haka fa, kaga ba ta laifi ba. Kun fahimta?
Li'ajli tajammul, saboda kwalliya, wanda kuma shine abin da yasa suke yi din. Ko ina fatan ba ku yi shi, in kuma kina ciki to haddake insha Allah. Wa hiya min adati nisa'il asr. Mala ya ce wannan kuwa aske gashin gidan yana daga cikin abin da ya zama jiki ga matan zamanin nan. Min adati, yana cikin al'ada, ya zama al'ada na nisa'il asr, matan zamani. Yanzu kwasa haka suke, iyayen da ne ina su dan duwala ma suke. Ne ja ba san wannan ba. Iyayen da da ba su fita sai da dare, sai da dare, kuma za a fita da yaro da fitilla ya can gaba suna baya. Muku yanzu ka ji mace tana, "Malam, excuse me, zan wuce," wanda ya shafe ta. Ka ji turarenta yana dukan hancinka. Kuma annan sula sai ce hukuncin mazinaciya ce mace ta haka. Bambancin kawai ta ba za a yi mata bulala ko a jefe ta ba, amma zunubin ta cas irin ta wadda ta yi zina yana can wurin Allah a taskaci, sai in ta tuba. Ba ni na faɗa ba, annabin ku ya faɗa. Na ji kun yi gum. Shine ba laifi na ba ne. In ma laifi aka yi muku to annabin Allah ne ya muku, kuma na san ba gigi kuke da za ku ce ya muku laifi ba, san ku yake da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi ta gaya ma mata dokoki, yana hana su, yana umurtan su fiye da maza saboda raunin su, kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi yana son su da rahama. Shi yasa ya ce a duniya an sanya mun son abu biyu, turare da mata. Malamai suka ce babban abun nufi da son matan shine duk abin da zai halaka su sai da ya tare ya nuna musu kar su bi shi. Duk abin da zai taimake su sai da ya janyo musu ya sauƙaƙe musu. Kuma sai da ya kawo musu wasu abubuwan da in ba su iya yin irin na maza ba to ga nasu wanda ya daidai da shi. Ba da ku a nan ya ce kuka yaƙi kishi kun yi jihadi ba? Ke yanzu za ki yadda a sa takobi a sara miki? Za ki ce bar matsiyaciyan ta zamanta, mu tafi a haka. Ina ga ƙarshe kila sai dai ta zagi ta faɗi haka, amma ke shi namiji fa sai ya je ya tara kansa fa, ya tara jininsa, ya tara kaza. Yanzu wannan bai daga cikin rahaman da annabi sallallahu alaihi wasallam mata da shi? Yana ciki, ko shakka babu, sallallahu alaihi wasallam. To don haka sai hadisi na biyu ko ana Aisha ta na gama na farko? Ok, min adati nisa'il asri ko wa hiya adatun qabihatun, wannan ko al'ada ce mummuna. Wa fa'ilatuha, wanda ko take aikata irin wannan ɗabi'a, tasdamu bi la'anatillahi ta'ala, tana fadawa ne cikin la'antan Allah, fushinsa da tsinuwarsa. Fa alaiha, don haka ga shawara a gare ki ya ke mai aske gashin giranki, an ta kuffa an hadhihi al'ada, mata su kame daga wannan al'adan su bari, bai da kyau. Na gama. Hadithi na biyu, ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha Allah ya ƙara ta a gare ta, anna jariyatan min al-ansar, cewa wata yarinya ko wata baiwa daga cikin mutanen Madina, tazawwajat, ta yi aure, wa annaha maridat, sai ya zamto ta yi rashin lafiya. Sanadiyar rashin lafiyan nan nata, fatamatta'a sha'aruha, sai gashin ta ya rinka kakkaɓewa. Kun ga ya sha bamban da wancan littajammul ɗin da na faɗa a baya. Ita wannan yanzu rashin lafiya ne. Akwai rashin lafiyan da ke sa gashi ya kakkaɓe. Daga cikin manyansa akwai ciwon kansa, ciwon daji, yana kakkaɓa gashin mutum. Allah ya warkar da wanda suke ciki, wanda ba su shiga ba Allah ya tsare. To wannan shine shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da kuke ji, rashin lafiya na kansa ya yi ajalinsa. Malam Uthaymin ranar da zai rasu ɗalibinsa ya koyar da mu, ɗalibin Malam Uthaymin ya koyar da mu a garin Makka. Akwai darasin da ya mana lecture da ya gama yake faɗa mana, ya ce ranar da Malam Uthaymin zai rasu sai da ya zo haramin Makka ya darasi sannan ya wuce asibiti, a ranar kuma ya rasu. Kuma yana tsananin zafin ciwo, ya ce ku kai ni in yi bankwana da majalisi. Ya je kuma ya karatu sannan ya je kwanta. Insha Allahu an kwanta zuwa ga hutu. To wannan Malam Albani da rashin lafiya tsanani an tambaye shi, aka ce mishi akwai magani da aka samu kamar na Islamic chemist na musulunci, kuma an jaraba yana tasiri. Ya yi murna sosai ya ji daɗi. Sai aka ce mishi daga cikin side effect ko me ake cewa tasirin maganin, aka ce gashin shi zai kakkaɓe gaba ɗaya, amma wani zai toho, wani zai fito bayan ya warke. Sai aka ga Malam Albani ya shiru.
Sai ya kalli likita ya ce, hatta lihya, hadda gemu? Ya ce, eh, ai duka gashi ne, amma insha Allah wani zai fito. Sai ce, haramun alai, ni din ya haramta a gare ni, amma ba haramun ba ne ga wanda zai iya. Kun fahimta? Ya ce duk wanda ya riske shi in zai iya ya sha, uzuri ne. Ya ce amma ni kam na haƙura, ma na gara in tafi wurin Allah a haka. Kuma hakan ya rasu. Akwai mazajen imani, akwai mazajen imani. Su Mala Albani duniya ne, duniya ne. Na karanta da idona, na karanta inda abokinsa ya zo daga Pakistan. Abokinsa ne, malami ne babba. Ya ce akwai wata mata da ta matsa don Allah tana so ta yi masa fatawa, kuma ɗalibarsa ce a Pakistan, kuma sun zo aikin hajji tare. Yana roƙon alfarma ta tambaye shi. Sai ya ce da shi, menene tambayan? Sai ta ce wallahi tallahi ta yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba, ba biyu ba. Tana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan al'amarin hadisi ya rikice ya za ta yi? Sai ya ce mata, ki tambayi Sheikh Nasiruddin, ki tambayi Nasiruddin Albani. Malam Albani ya fashe da kuka ya ce da ma dai ban san ki ba a duniya da ya fi min alkhairi. Haka ya faɗa. Yanzu kai ne ba Sheikh akarama kalla hayya kalla, ka ba hankali malam. Ha ina ai baka littafin ka da hannun dama tukuna. An gane ko? Eh, ba wani batun Sheikh ma da aljanna. Eh, can ayi shaka-shakan, amma a nan kakkai dauni ya ruɗe ka. Haka wani ya zo ya ce mishi ya yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya. Ya ce wallahi duk inda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam taka, yana ɗaga kafa sai ga Malam Nasiruddin Albani ya ɗora kafan shi a wurin, yana bin shi step by step. Malam Albani ya ce ku fitar mun da wannan shaidan ne, ku fitar da shi, kai ƙara zuwa inda nake. Amma kai yanzu irin su kake so ka tara, ai ta ma kabbara Allahu akbar, kanka na fashewa, mahaukaci kawai. Ka bari Allah ya da kai, ka bari Allah ya da kai. Mutane ba abin da za su yama, ba abin da mutane za su yama. Duk wani taron jama'a duk kaza, ka bi a hankali. Allah bin Mas'ud ya ce innal hayya la tu'manu alaihi alfitan. Shi farayayye ba amince mai daga fitina. Zaman lafiyar ka, ka shiga kabarin ka ya zama ka dausayi daga dausayi aljanna, ka gama naka. Allah kai mana gamdakatar. Ku dawo littafi. To wannan bayan Allah ta yi aure, sai aka gashin ta yana me? Yana zubiya. Fatama'ata ko shine sai ya sauke lamba a ƙasa ya ce ai nufi ta saƙaƙa min da'in, gashin ya ringa kakkaɓewa sakamakon magani da ta sha. Kun ga magani ne ya sa, ko ta shafa ko ta sha, sai gashin ya rinka zubewa. Fa'aradu an yasilu laha, sai suka yi nufin su ƙara mata gashi. Mace ba gashi, ashe tun ajiya suna ganin shi aibi ko? A yau ma kuna ganin shi kwalliya ko? Mata na son gashi. To Allah ya baku mai albarka. Allah sarki, wata marainiya a nan ta yi shekaru da yawa gashinta duk ya cinye saboda skin disease da take fama da shi. Su Malam Muhammad Isa aka yi ta fama asibitin Zango har Majero Zaria aka kai ta. Da aka bata wani magani, ana allura, ana kai ta asibiti, kawai rannan sai ga gashinta ya fara tsirowa. Wallahi ta je ta runguma mamanta tana kuka. A Badarawa suke. Kai kun san labarin ko? Yawwa, Allah ya sa ina da shaidu ga su nan. Ta ce mama, ashe ni ma zan yi kitso in sa ribon? Ita murnanta a duniya za ta yi kitso za ta sa ribon, yanzu ita ma ta zama cikakken mace. Baiwar Allah, Allah ya ba ta lafiya, alhamdulillah, Allah ya ƙara musu. To sai suka yi nufin aradu an yasilu laha, sai suka yi nufin su ƙara mata gashi. Ya sauke lamba. An yasilu laha ai yudifu ila ra'asiha sha'aran musta'aran, su jona akan gashinta wani gashin wanda yake ba nata ba, artificial. A jona mata gashin aro. Musta'aran shine wanda aka aro shi, ba nata ba ne, aka samar da shi. Kuna jin wannan? Faƙala, suka tambaya nan sallallahu alaihi, faƙala sai ce la'anallahu alwasilata wal mutasila wal mustawsila. Allah ya tsine ma, ya nisanta daga rahamansa alwasila, duk wanda ta ƙara gashi, wal mustawsila, da wanda ta nema ƙara mata, duk sun kwanciki. Kuna ji wannan hadisin ko? Yace alwasilata ita ce allati tudifu ila ra'siha aw ila ghairiha sha'ran musta'ara. Ita ce wadda take ƙarawa akan gashinta ko ta ƙara ma watanta, ita taimakanta ko taima wata.
Ita ce alwasila. Kun fahimta? Kawai ta ce to haramun ne dai 'yan zamani, ku biya ni in muku, amma ku san dai haramun kin kwan ciki daidai yake da kin makanki. Shine ma'anar alwasila. Kun gane abin da ke saƙon da ke ciki? Ko ita ba ta yi, inda tana wasu kamar ta yi ne. Shine abin da yake kalma ke nufi. Wal mustawsila ce al mustawsilata allati tatlubu idafata sha'arin musta'arin ila sha'riha, ita ce wanda ta nemi a jingina, a ƙara wani gashin akan gashinta, wanda za a ƙara ɗin kuma ba nata ba ne. Au allati yudafu ila ra'siha sha'ran musta'aran, wanda take jingina a kanta hulan gashin ma take ta ɗora. Yawanci arna sun fi yin wannan, ko da masu bin maza wanda muke ganin su a titi da dare. Wata kwandon gashin ma gaba ɗaya take sawa a kanta, kuma galibi sai kaje yana ɗoyi. Haka suka ce ko ta kasuwa ka zo wucewa ta layin da ake wannan abun, wani mugun karni za ka rinka ji mai sa mutum amai. Gaskiya na faɗa? Haka ne, mukan mu ta kasuwa wata rana ai muga suna yi.
Shi gashi ne ma za shi.
Ai duk kun ta wannan fatawan har da wanda suka yi ta jingina Malam Daurawa abin da ba haka ya nufi ba. Wai Malam Daurawa ya ce ƙarya ne. Kuma Allah ya sa lokacin da ake ta wannan abin nan ɗin fatawas, ana ta jingina ma Malam Daurawa, da yake shi Malam Daurawa shagwagwar yana haɗuwa da jarabawa da yawa. Malam Daurawa, Allah dai ya sa darajar shi ne ke karuwa wurin Ubangijinmu. Allah kuma ya masa jagoranci, ya tabbatar da digadigansa. Bayan ana ganiyan wannan fatawar, ya zo Kaduna na, ai mun je kasu tare da shi, an maimaita fatawar, ku je ku nema. Duk abin da kuke jingina mishi ba haka ya faɗa ba. Ya tsefe bayanin dalla-dalla a kasu. Ni akwai wani abu da ya faru, ni na gani, ba faɗa mu aka yi ba. Duk mace da ke da hankali ta ji wannan abin da zan faɗa, ba za ta taɓa sha'awar ta attaching wani abu na gashi a kanta ba. Akwai matar da ta rasa unguwan nan, a unguwan nan, ba wata unguwa ba. Muna makabarta aka kawo mun gashinta a leda, wai an zo mata wanka ne, ake ta rikici akan gawanta lokacin wanka. Wasu na cewa da gashin za a rufe to, suna cewa cire gashin za a yi. Dan Allah ka ji, mutum ya mutu ana rikici akan gawansa, akan wai ai kaza. Ai fa mawqa fi shubuhati faqad waqa fil haram. Karanci ka ce shubuha ya faru, karanci, kuma Annabi ya ce haram ne. Ka mutu da abin da Annabi ke fushi da shi. Shine ƙarshe dai suka yanyanke attachment din. To shi ma nan sai rikici ya sake tasowa. Wasu sun ce wai dona rami za a yi, wasu sun ce a'a, ai an ce dole da shi za a sa a cikin kabarin a rufe su tare. Ni na tsaya akan gawanta aka sa ta a rami. Kuma ni wallahi Allah ya sani, Allah ya fe mata, muna roƙo Allah ya fe mata. Amma baicin ya ɗalibinmu da ya matsa ya kira ni je in taimake shi, shine limamin unguwan, wallahi ni ba zan je kabarin wannan matan ba, wallahi ba za ni ba. Saboda abin da na gani ya ban tsoro, ya ban tsoro ƙwarai da gaske. Abin da mutane ke faɗi a kanta akwai tashin hankali. Tana kwance, mutane sun fi biyar suka shigo suka tsine magawarta, suka yi mata Allah ya isa. Wani rashin hankali ne mata suke fama da shi. Kawai da mazajen ku suna da kuɗi ko suna da wata tsiyan tarkacen duniya, an gaya miki duniya an ba kafiri ma. Kafiri an ba shi, ka dinga wulaƙanta mutane kana ce musu mutunci, kai ɗinwa ka za ka yi. Shi ne aka zo min da gashin, aka zo min da shi a leda, bakin leda, har yanzu ina ganin shi a ido na. Wai malam da Allah fatawa ne, gashi an ce mata ne suka turo ko za a sa a kabarin ko yara. Na ce ni ma ban san hukuncin ba, ku tafi ku ban wuri. Ban sani ba. Da ta tambaye ni kafin ta sa na san hukuncin, amma yanzu ni ban sani ba. Na haka yadda kuka yi, ni ban sani ba, ni ba zan shiga wannan sabgar ba, ba zan shiga wannan sabgar ba. Na'am, lokaci yayi da aka canza batir, to bismillah, mu ci gaba. Na'am jama'a, kuna jin wannan ko? To mafi karanci wannan akwai cutarwa. Wato abin da kenan shine kawai ba laifi ba ne in mace ta bi yan hanyoyi da zai zamto ta tsafta, ta nemi ƙarin gashi. Abu ne wanda Allah bai haramta muku ba, ta hanyar shafa ko wani mai da zai sa kai gashi taushi ko ya kaza, duk ba haramun ba ne wannan. Amma ki sani kowa da jarabawar shi. Kuma idan kin rasa kyawu a halitta, ki mai da kyawun ki a ɗabi'a, ba shi kenan ba? Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Idan baki samu kaso a halitta ba, ki ɗauka a ɗabi'a, su Allah yake kallo, su suka fi.
Su suka fi. Kuma duk wanda zai so ka dan halittanka kaɗai, wata rana zai walakanta ka ko ya ƙyale ka. Amma wanda zai so ka dan ɗabi'anka zai zauna da kai yadda kake. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Allah ya dacar da mu. To mu je, mun gama hadisin ko? Sai hadisi na uku. Na gama ne. Rawahu Ahmad wa ghairuhu. Na fassara al-musawsila ko? Hadisi na uku a babin shine malai ce qalat Aisha, tana na Aisha, Allah ya kare da gare ta, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yal'anu alqashirata wal maqshura. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana tsine ma alqashira, wanda take canza fatan jikinta, mai bleaching. Kun sana magana ado wanda aka haramta ne ko? To duk wanda take canza fatan jikinta ya koma wani kala, wal maqshura, da kuma wane ga na faɗa wanda take aikata haka din. Alqashira ya ce allati tu'alij wajhaha, wanda takan sa magani a fuskanta ko ta shafa wasu mai. Aw wajhaha, allati tu'ajil wajhaha, ko wanda ake mene, ake sa mata magani a fuska ko take yi. Aw wajha ghairiha, ita ta yi a fuskanta ko ta ma wata. Li adwiya, ta hanyar a ce a sha wasu magunguna ko a shafa wasu magunguna wanda idan aka shafa su, liyabdu wajhaha nadiran, fuskanta zai dawo ya bayyana yana haske. Kun ga dai shine kaman bleaching din ai. A ce skin din zai kaza, kuraje za su tafi, har a ce ga before ga after. Ko ba haka kuke yi ba? A ce before, ce a ce after 4 weeks. To abu a hankali za ku ji illa. Fuskanta ta koma tana haske, ta koma fresh kenan. Wasafiya, kuma ta zama tsaftatacce, babu wani tudu ko kwari ko wani kurji a fuska. Wa summiyat bil qashirati, an sa mata suna da qashira ce tashbihan da aka manta ta bil hayya, da kumurci da maciji. An kamanta mai sa wannan da maciji, allati tafshir jildaha, saboda shi maciji yana yin saba a gashinsa, ai ta ma saɓule wani fatan take wani ya taho. To shi ma maciji yakan yi saba. Wa tasluhuhu da kuma me saɓe wanda yake ya fice daga saɓan. Maciji yakan yi saɓa kuma ya fita ya bar saɓan, haka dangare ma yakan yi. To shi yasa sai aka sa mata irin wancan sunan, ma'ana wanda take saɓule asalin fatan jikinta ta hanyar amfani da magunguna ko makamancinsu. Al-maqshurata da aka faɗa, malam ya ce abin nufi allati yuf'alu biha dhalik, wanda ake yi mata haka, da wadda take sana'an da wanda ta je aka yi mata, duk annabi ya tsine musu. Shine abin da hadisin yake nufi. Jama'a kun gane? Yawwa. Na ji kun yi shiru. Abin da nauyi ko? To, wa alaikum, ai na san sai kun yi tambaya. Wallahi na san tun ina muraja'a sai da raina ya ban za ku yi tambaya. Wa alaikum salam. Faɗi abin, ni tambayan ku ba komai. Na'am? Gyaran amare, bilka. Ha. Baya ciki. Ana sa bleaching ya zama laifi. Amma in dai baya ba bleaching ba ne, shi ba matsala ba ne.
Fata ba mai skin ba, kamar dai mutum ya yi amfani da man da zai maintaining skin ɗin shi.
Ai ba zai taɓa yiwa ya maintainu ba.
A'a, ba wai kamar mutum baki ne, akwai man da zai shafa kalan shi zai yi kyau. Farin ne man shi zai yi kalan zai yi kyau haka, ba wai ya canja mishi.
Kada fata te kaushi, tana nan a yanda take. Ana da tabbacin za ta tsaya a yanda take in an jima, don a gaba zai magana. An tambayi likita in ta ɗauki wata 4 tana yi, ba za a ce sai an canza mata mai ba yanzu. Ha? Yan Oriflame ai dole ku ba da kariya. Oriri, an zo ta kanku yau. Ha? Allura, ana maganan shafawa ma laifi idan ga allura. Akwai allura duk yana ciki. Adwiya ai ya shafi duk magani wanda za a sha ko a shafa ko a yi alluransa, duk yana ciki. Kun fahimta? Abin shine fattaqullaha mastata'tum.
Ba a hana muku yin kwalliya da shafa mai wanda zai sa ko jiki ya taushi ko kaza. Shi wannan ana magana wanda ke canza halitta. Kun sa a cikin Qur'ani Allah ya faɗi shi ɗaya ce wala yughayyirunna khalqallah. Zan umarce sa sai sun canza halittan Allah. Ya ga mace ta koma suna cewa kalan Coca Cola. Akwai inda gaba ɗaya duk bala'i bai goguwa bayan yatsunsu. Ko? Ita wannan fatar kam ta fi ƙarfin mai in ba kun samu wani technology ne ba, kuma yanzu ban sani ba. Ha? Ban ji ba? Akwai allura da ke sa shi ma bayan yatsan? To shi matsalan da ya mace za ta koma nunar rana ne. Akwai wadda na sani take irin wannan abin, tunda aka yi mata CS sau ɗaya bata ƙara lafiya ba. Tunda aka yi mata CS, daga nan likita ya ce haihuwan ma ba zai ƙara yiwa ba. Mijin ya auro wata ta tada bala'i, ta kuma ya sake ta. Kaga mai ya kashe mata aure. An gane? Wancan abin da kuke nan amare shi ba laifi ba ne. Kun fahimta? To shi ai ban tsammanin wani abu ne da ke ɗorewa ko? Shi abin da ya shafi auratayya akwai abin da musamman angwanci ake sausauci wa mata da maza ɗin duka. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kawo amarya ce ya bai ji guda ba na shigowa amarya. Kun fahimta? Wanda kuma ba ɗabi'a ce da a koda yaushe mata ke yin sa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa yin sa a lokacinsa, amma a wannan lokaci ya musu sausauci a kai. Saboda haka ku kuka fi kowa sani, in dai abu ne da ke canza halitta ya canza fata, to ku sani yana daga cikin abin da Allah ya haramta. Kun fahimta? Famin na gashi shi me yake yi? Yana canza kala. Canza kalan gashi malamai shi suka yi magana suka ce idan mace tana da aure kuma mijinta ya sani da saninsa, to shi suna uzuri a kansa. Ba ƙarin ba fa, canzawa. Ya riga ya san cewa shekaranta 73, da haka duk gashin ta fari ne. Me ya fami? Yana canza kala ne? Inda ni na ɗauka akwai wanda gyarawa yake yi, illa iyaka saboda man da aka shafa sai rinka sheƙi. Ko shi yana canza kalan kaman ja ya koma baki. Yau fa an zo wurin. Ta kun rikita ne duk ban jin muryo. To ba daidai ba ne. Dan gashi ya laushi ba matsala ba ne. In dai zai canza yanayinsa, ku riƙe wannan, in dai zai canza yanayinsa to ya zama laifi. Amma dan ya tsaftace shi irin tsaftace wanda an san zai iya yiwuwa kila ko ya sheƙi zuwa wani lokaci saboda man da aka shafa, wannan ba matsala ba ne. Amma mace ta ce saboda za ta yi gashin ta koma iri kaza permanently, to wannan ya zama matsala. Ya zama matsala. Amma mace ta ce ta yi tsifa za ta wanke kai saboda a yi mata kitso, wurin wanke kan nan abubuwan da za a sa ba za ka ga gashin kaman kafin ta wanke kanta ba, wannan ba za a kama ta da laifi a kansa ba. Amma wanda cike mai da shi ɗabi'anta a koda yaushe shine matsalar. Sannan kuma ba wai mai yin kaɗai ba, har wanda ta sa aka yi mata da wanda take yi dukansu annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. To kun ga a nan fa za ku gane kuna da aiki a gabanku. Babban aikin shine ba kuna da ƙarancin salon na mata, kuna da ƙarancin wannan, kuma hanya ce ta samun kuɗi da ya kamata ku rinka yin sa sosai, ku rinka yin shi na addini. Wasu mazajen suna hana matansu zuwa wuraren saboda ba su natsu da abin da ke wurin ba. Wani matarsa ta je kawai ga hoton matan shi a social media, har an ɗauke ta ana tallan shagon, abokin shi ma ya turo mishi, daga nan auren ya shiga matsala. Shi gani yayi sunan sun ɗauka ne su tallata shagonsu kuma suka sata. Yanzu kaga inda ku za ku yi fa, ba za ku yi wanda Allah bai so ba, za ku tambaya eh? Kaman ya? A'a, ba duka mazaje ne za su hana ba, wasu daki ce.
Matan ma in ba a saka irin abubuwan happening ɗin ba ma ba su zuwa.
Idan ba a saka mene?
In ba za a yi duk wanda aka hana ba.
A'a, muminai za su je mana. Akwai nagarin da za su gaskiya.
Kun gane? Batun cewan mazajen ba za su bari ba, da cewa kika yi wasu mazajen. Wasu da suka hana a wani lokacin su suke da gaskiya, wani lokacin matan ne. Namijin da matarsa ke fita ta ɗibo masa magana, don me zai bata ta wani famin da ita da famin ɗin fatumo famuto, ko ba haka ba ne? Wata matar ɗabi'anta inda ya ta sa kafa ta fita waje sai ta dawo maka da fitina. Ba za ka taɓa zamun. Wallahi akwai matan da ko makaranta suka je, in suka koma gida sai an rikici da mazajensu, ta je ta jangwalo. To ballantana wannan ta zo ce mu'amala da mutane, wani namiji da ya san ciwon kanshi ne zai bari? Suna da gaskiya a nan, suna da gaskiya. Galibi irin wannan abu yana da alaka da fahimtar juna da maza suke da shi da matansu ne. Wasu mazan kuma su ne suke da matsalar, wasu mazan suke da matsalan, kamar yadda kika faɗa, ana samu, ana samu. To su ma nan kin ga bai kamata su yi haka ba. Abinda mace za ta yi bai saba ma yanayinta ba kuma ba ita ke da matsala ba, babu laifi a shari'a dan an bari ta yi. Matan magabata da yawa duk sun yi kuma an amfana, addini ma amfana da su. Ina fata an fahimci wannan. Sannan kuma batun mutane ba za su zo su yi abin ba, ka ai haƙuri za a yi, rainon abin za a yi. Mutane ana karatu fa a hankali, gaskiya ana canzawa, ana canzawa. Malamai suna ƙoƙari kuma mutane musamman mata suna canzawa gaskiya. Akwai waɗanda ɗin ba su ɗauka, amma tun ana yi mutum uku ake samu da ƙyar aka zo biyar aka yi haƙuri, wata ranar sha Allahu za ki ga abin ya kai inda ya kai. Za a rinka faɗa, za a rinka faɗa. Su kansu mazajen da suke hana matansu su je za su fara barin su wasu. A Kano tun lokacin malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam, ni na sa akwai inda mata suke haka. In ka kama ta kama akwai inda za ka tsaya iyakanka nan ka sauke ta, sai dan ka zo a je a kira ta, ta gama ta fito. Lokacin ba ma waɗannan wayoyin na hannu haka, ta fito su tafi da mijinta. Haka a Kano suna yi, ana yi a Kano kuma dandazo ake sosai. Yanzu ne dai da duniyanci ya shiga abin shikenan sai zama abin da ya zama. Amma da ya kamata gaskiya kuma ku yi tunani a samu wata a cikin ku ta fito da abin a duba, zai yi kyau ƙwarai da gaske. Mu kan za mu kai muku 'ya'yanmu da matanmu in dai kun yi yanda ya kamata. Ina fata an gane. Kuma za mu iya taya kuma tallatawa in mun gamsu da tsarin da kuka yi. Allah ya muku albarka. Na'am, ai karatun na sa a nan da ya kare damu.
Ta manyanta ta kai irin 70 ko whatever ne, gashin ta fari, na ji ka yi bayani.
In mijinta ya yadda.
Ya halatta ta mai da gashin baki?
Eh, ko daga nan kika buga mai waya sai ki wuce Central Market.
Ka sa baki ka yi ya yi ja ya yi baki.
Wasu malamai sun yi sassauci a wannan magana biyu ne. Akwai malaman da suke cewa idan mijin ya yadda kuma shi za ta ma kuma ya sani, ai babba abin da ake kallo yaudara ne. To ita kuma wa za ta yaudara bayan suna tare kuma ya san haka abin yake?
Na ji an ce ne wai sai kai na lalle ne yayi wani colour, not black.
Gemu kenan, gemu kenan na maza.
Suke ba rashin sani yanzu bayanin abin da yasa na ƙara tambaya da wasu matan su.
Shi ne nake faɗa miki, wasu malaman na cewa ba za a yi ba, wasu malaman kuma sun ɗauki rukhsa, suka ce in dai mijinta yana sane, ya san ai gashin ta fari ne kuma yana sha'awan bakin tana sha'awa, ya ce suka ce ba laifi a wannan, ba fa attachment ba.
A na maganan.
To shine abin da suke faɗi. Wasu malaman kuma sun kyamaci haka. Da haka dai gwargwadon imanin mutum. Ina fata mun gane. In samu wurin tsaya ko? To shine sai malam, to ai ga ƙasa can ba mu gama ba, ba mu gama bayani ba. Ya ce inna mu'alajatal wajhi bi hadhal ma'ana, ko mutum ya magance fuskanta ta irin wannan fuska na shafa abu fuska te saba ko te sumul sumul, alladhi dhukira, wanda aka ambata, asbahal yawma, a wannan rayuwar tamu a yau ya an waye gari, mushtahi nisa al'asar, shine abin da matan zamani suke so. Mushtahi shine abin da suke tsananin ƙauna irin matan zamanin nan. Tunfiqul mar'atu, zaka ga mace ta ciyar da dukiya, amwalan, dukiya, ta'ilatan, dukiya wanda yake masu yawa da kauri, wa tusrifu fi shira'il al'adwida ne nan, kuma ta wuce iyaka wurin siyan abubuwa na waɗannan kwarmatsan na abin da ya shafi su mayukan da magungunan almukhassasa, irin wanda aka yi su specially, musamman aka yi su lidhalika al'amal, dan a rinka irin wannan aiki na canza halitta da shi. Fatabdu ba'da istimaliha, bayan sai ya wayi gari Bayan duk ta gama aiki da waɗannan abubuwa ɗin, sai a wayi gari a tadda ita mukhtalifal alwan, ta koma kala daban-daban kamar tutan Amurka. Fuskanta ma kansa sai kaga ya kai kala uku, daga bakin sajenta zuwa bayan kunni kalan shi daban, goshinta daban, haɓanta daban. Kun gane ko? Fatajidu hududa wajiha nadra, ta yadda zaka ga iyakan faɗin fuskanta nadratan, yana haske, shi kam ya sha mai yayi fes. Amma safhata unuqiha, amma ka kalli fatan wuyanta, fatabduwa launan akhar, sai ka gan shi wani kalan daban, nunan rana. Kun gane ko? Sai ya ce me launan akhar mughayiran li launi wajhiha, shi gashin fatan wuyan sai kaga ya canza daga kalan fuskanta, ba iri ɗaya ba ne. Wa ahyanan, kai wasu lokacin ma fa yadhhabu biha al'amr, zaka ga al'amarin ya tafi da ita, ya kai ta ila mu'ajalati jami'a jismiha, sai ta waye gari duka jikinta take ma wannan shafe-shafen. Bil adwiya, tana maganin jikinta da wasu magunguna, aw bil ajhizati, ko kuma ta rinka amfani da wasu chemicals al-mu'idda, wanda aka tanaje su zalika dan canza fatan jiki din. Fatabdu ala ghairi ma khalaqa Allahu ta'ala, sai ta zo ta waye gari a bisa sabanin yadda Allah ya halicce ta. Kun gane? An taɓa saukan wata makarantar islamiyya a garin nan, sai wani mutum ya zo, ‘yarsa tana cikin wanda suka yi saukan. An tashi saukan ne, sai ya ce ya je ya kira ta, ya je kira yayan shi ta zo su tafi. Yaro ne ƙarami, da ya je shiga hall ɗin ya tsaya ya kalli 'yan saukan, kawai sai saukar ya fita da gudu. Yana zuwa ce, "Baba, ban gane ta ba, duk sun koma farare." Ya ce dukansu sun koma farare 'yan saukan, shi bai gane ta ba. A yi magana a sifika ta fito, shi bai gane yayan shi ba. Kaga an samu matsala. Shine ma'anan fatabdu ala ghairi ma khalaqa Allahu ta'ala, sai ta wayi gari ta koma sabanin yadda Allah ya halicce ta. Wa minal mudhiki, yana daga cikin abun ban dariya, wal mu'sif, da abun bakin ciki, a lokaci guda ya baka dariya kuma ya baka haushi, annahu la yanbaghi an tatruka istimala hadhihi al adwiya. Idan mace ta saba da yi, sai a wayi gari baya taɓa yiwuwa ta daina aiki da irin waɗannan ƙwayoyin ko magunguna batatan, har abada, ta riga ta hau kansu kenan. In kana turidu nadratal jismi, matuƙar dai tana so jikinta ya haske, ma'ana ƙawaye an riga an ganta da haske, ai hutu ne, wacce na hutawa, ba san hutun mai ba ne. To ta san tana bari zai bayyana cewa ba gaskiya ba ne. To sai a wayi gari jikinta gaba ɗaya in tana so ya rinka haske bi shakalin da'im, a bisa wani shakali na har abada dawwamamme, ma'ana tana so ta zauna a fara, ba ta so ta koma baka. Fala budda an tusilaha ila akhir hayatiha, sai ya zamto an wayi gari ba makawa sai ta ci gaba da shan waɗannan shafe-shafen da ƙwayoyin har zuwa ƙarshen rayuwarta, ta zama mara lafiyan ƙarfi da yaji. Kaga an samu matsala. Fa'iza tarakatha, idan har ko ta ce za ta bar shan wannan abun ko shafa shi, fa sur'ana ma ta'udu hadhihi an-nadarata was-safa'u ila sawadin lam takun biha min qabl. Fa sur'an, nan da nan cikin sauri, ma ta'uda hadhihi an-nadara, nan da nan zaka ga wannan hasken da fuskanta ke yi, was-safa, da fresh din da yayi, na kalkal din da yayi, nan da nan cikin sauri zai koma ila sawadin, zaka ta koma baka duna, irin bakin kuma wanda lam takun biha min qabl, bata taba irin wannan bakin ba a baya. Da ganin bakin ka san ba na Allah da manzansa ba ne, konewa fatar ta yi. Duk wannan lafiyan da ke jikin fata ya gama konewa, dole koma baki kirin, an gudu ba tsira ba. In dai mace ɗauki lokaci tana waɗannan abu, a ƙarshe sai kaga fatan ta ya canza, ba ta da zaɓi ne, saboda shekaru ma ba za su barta ba. Kuma tun fatan na ɗaukan chemicals ɗin har za ta zo tafi ƙarfinsu, ƙwayoyin lafiyan fatan sai su mutu. Suna mutuwa dole koma baki. Wani lokaci ga haye tauri ya tattare ma fatan, kuma za ka iya ganin ƙanwarta ta huɗu ta fi ta, wadda ta girme ta, sa'an yadda ta huɗu ta fi ta kyan gani. Amma ita da ta tsiri wannan abun, nan da nan sai ta rakwakwabe, hawari za ka ji wasu na yi. Mala ce a faltahdhir almar'atul muslima, don haka dai mace musulma ta kiyaye, ta ji tsoro, min mukhalifatil irshadin nabawi, Wurin saba ma wa'azin Annabi, ta ji tsoro wurin saba ma nusar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ishara da nunin da yake yi. Kuma wannan tsoron mun ce ta kiyaye ne litanju min la'anatillahi ta'ala, saboda ta tsira daga la'antan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma masu irin wannan. Dan Gombe ya ce mu tsaya. Yaushe za a rufe tafsiri? Ranar 23. Ina ga mu tsaya a nan ko? Da bakwai. Kana da hankali? To ai mafi girman tafsirin na ta muku 18 ne, kuma yau ma 18. Kun mura.
Ai yanayin karatun da aka ɗauko wannan karan ne daban.
Yanayin karatu wannan karan daban. To, ko yaushe kuke so a rufe?
Kaga littafin.
Da biyar? Da tara? Waye ta ce da taran nan? Kina tausayi na? To mu je dai za mu faɗa insha Allah. Amma ran 25 ina ga bana nan, za mu je wani gari wa'azi. Insha Allah. Ba zan faɗi garin. In na je kwa ganna a can. Na. Amin. Na'am.
Game da tambayoyin da ake yi akan irin wannan abin so da yawa mata sukan dunkula tambaya su jefa wa malami da bai fahimci me ake nufi ba. Idan ya ba da fatawa kamar yadda ka faɗa akan Amir Daurawa.
Sai ku yi musu bayani ba?
A'a malam, ai kamar yanzu misali ka ga bayanin da kai akan cewa retouching da dye da bambanci, duk abin da yake canza abu daga asalin shi.
Da abin da zai canza halitta daga asalinsa shi ake magana.
Kuma su sun san retouching ya canza gashi daga asalin shi.
To kaga wannan ba sai sun tambaya ba kenan. Shine asalin ya kamata a fahimta.
Suna so kawai saboda ku maza ne.
To ai in suka yi mana ku sai ku yi bayani. Ɗalibai suna da wannan muguntan, ba mata kaɗai ke yi ba. Suna da wannan, za ka maka tambaya a murɗe a juye. To amma abin da ka amsa daidai abin da aka gaya maka, kai ka fita a wurin Allah. Shi wanda ya san ya ɓoye wani abin, shi kuma sai ya ji tsoron Allah tunda bai faɗo abin a daidai ba. Sannan idan an juyan, wanda ya fahimta sai ya sake yin tambaya akan na wanda ya yi, ko kuma ya bayani akan hakikanin abin da aka yi tambaya akai, shi ke haska ma malami. Akwai abin da malami bai iya amsa shi kai tsaye sai ya haɗa da wasu. Kamar matsaloli daga cikin matsalolin mata, kamar matsalolin jini. Akwai matsalar jinin da ba za ta amsu ba sai an haɗa da likita. Abin da likita ya faɗa shine za a ɗora akan shari'a, sai a ce to in kaza ne buri kaza, in kaza ne hukuncin kaza. Ina fata kin fahimta. Na fahimci maganar ki kuma yana da matuƙar muhimmanci. Don haka nan dai duk sanda aka irin tambayan, abin da aka fahimta sai a nusar a kansa. Insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu. In babi na nawa muka yi? Babi 29 shi muka gama ko? Za mu tashi a na 30, darasi na nawa? Darasi na 11 insha Allah. To subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jiya an yi rabon marayu ko? Insha Allah. Muna fatan za kuma a ci gaba da neman taimako. Akwai ta bayar Allah jiya ta aiko mana da naira 250,000. Saboda haka za mu fara hasashen tunanin neman sa kuma. Da haka ba za a tsuguna ba, ba za a tsaya ba. Abinda Allah ya yi za ku ji kafin mu gama. Yau da haka a ci gaba, wanda ya ba da ya sake badawa, wanda zai nemo, wanda zai nemo ya nemo, wanda zai nemo. Ba mamaki shine aikin da Allah zai mana gafara sanadiyarsa. Allah kuma ya amsa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Na mene? Eh, ƙwarai da gaske. Jiya na rasa kanwan mahaifiyarmu. Mun yi rashi babba. Muna nan gab da tashin mu tafsiri, Allah ya ɗauki rayuwarta. Mun yi rashi mai zafi, rashi na zumunci mai ƙarfi gaskiya. Mun rasa wani bango mai ƙarfi a babinsa. Saboda haka wasu da yawan ku duk sun tutturo min ta'aziyansu, na gani wanda suka sani. Amin. Muna amfani da wannan daman za mu yi mata addu'a ma gaskiya. An gane ko? Tana daga cikin mutanen da suke ƙaunar mu domin Allah, kuma tana da zumunci. Tana da zumunci. Da abin da ya taso in ka sa ta, in dai a zumunci ne, ba za ka ji kunya ba. To kaga wannan shine. Mutum muna yara har wanka su suke mana wani lokaci. Duka haka muka taso muka tar da su.
Ba mu taɓa jin tsakaninsu da iyayenmu ba, ba mu taɓa ji ba. Ba mu taɓa ji ba, in banda alkhairansu ma da suke faɗi. To kaga wannan ya nuna cewa abin da ake nema insha Allahu ya samu. Malamanta sun mata shaida na ƙwarai akan kabarinta, haka 'yan uwanta. To shine abin da ake so, shine abin da ake fata. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha wa akrim nuzlaha wa wasi' mudkhalaha واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها اللهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ربنا ولا تجعله حفر من حفر النيران. اللهم يمن لها كتابها ويسر لها حسابها وادخلها الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم اللهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ربي ولا تجعل حفر من حفر النيران. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا بعده يا ربنا تفرقا معصوما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.